Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Kuskuren wasu kashi na 16.
Muryarsa wadda girma ya gama bayyana a cikinta ya sake buɗewa. Ubangiji da kuma ahalinsa su za ku roƙa su yafe muku, amma ni ba ni da hurumi da rayuwarku. Saurayi, ya sunanka? Menene labarinka? Sauban ya sunkuyar da kai, a hankali cikin murya da shi kanshi bai sanya aka yi ta zo masa ba, ya shiga ba su labarin tarihin rayuwarsu iya abin da ya sani. Tun daga lokacin da ya soma mallaka hankalin kansa har zuwa girmansa. Sai wani ɓangare na sashen rayuwar mahaifiyarsa da ita ta ba su labarin ƙuruciyarta da muradinta a kan karatu har zuwa labarin mahaifiyarta. Gaba ɗaya ɗakin ya yi tsit. Hajiya Khadija ta shiga wani irin yanayi mai wuyar fasaruwa. Haka kuwa kuka yake kamar wani ƙaramin yaro. Ni na san Tasi'u na raye aka yi mun musu. Sai dai duk wanda ya yi da kyau zai ga da kyau. Allah ya ji ƙan Tasi'u. Tabbas kun ga rayuwa, kun yi gwagwarmaya, amma insha Allahu kukanku ya ƙare. Ya furta murya a sarƙe. So ban kace sunan mahaifiyarka Maryam Tukur Malumfashi? Tabbas mama. Ya ba Hajiya Khadija amsa yana roƙon Ubangiji ya tabbatar da fatansa. Wani gari a Malumfashi? Ƙauren na Moda. Sauban kai jikana ne. Ni ce mahaifiyarta, Khadija. Take ɗakin ya ɗauki kabbara. Sauban bai wata wata bai rungume Hajiya Khadija yana kuka mai tsima rai. A zuciya da zahiri yana fatan ya buɗe ido ya gan shi a gaban mamma. Malam kuwa babu abin da yake sai godiya ga Ubangiji. Don zuwan Sauban gidansa yake fatan Allah ya bayyana wani cikin ahalin yaron. Yana da yaƙinin da hankalinsa kawai ɓacin rai ne ya masa yawa. Sai gashi Allah ya amsa fatansa. Na daɗe da jin hakan a jikina mamma. Sai dai na kasa furtawa saboda ba da madogara. Kamanninki da mahaifiyata sun tsananta matuƙa. Amma mamma, daga ke har dangin Abi ina da tambaya a kanku. Ina ƙalubalanta ku kan me yasa kuka wofintar da mahaifana har muka fuskanci tsananin rayuwa. Sauban ba zan iya cewa ga dalili na wofintar da mahaifiyarka ba. A duk lokacin da na yi yunƙurin tuna ta, wani abu mai nauyi ne yake tokare ƙirjina, har na nemi fita hayyacina. Game da dangina kuwa, idan har mahaifiyarka ba ɓoye maka tai ba, ka san komai game da ƙiyayya da suke mata. Don haka ina neman afuwarku. Kai ya jinjina mata. Bai taɓa jin hakan zai iya masa shamaki tsakaninsa da ita ba. Allah ya sanya masa ƙaunar matar tun kafin ya san wace ce ita a gare shi. Idanunsa ya mayar kan Abba. Abba, ka yi haƙuri Sauban. Ba zan iya cewa komai ba har sai mun je ga mahaifiyarka da kuma sauran ‘yan uwanka. Sai kawai ya jinjina kai yana jin ƙaunar tsohon har cikin ransa. Ana haka wata mata baƙa ta shigo kamar an je hota sai surutai take. An ce jinin Tasi'u ya bayyana ko? Ƙarya ne Afa. Ni fa na kashe uwar Tasi'u, na kashe ubansa, na kuma tura baƙaƙen buzaye tun daga Damagaran aka je har garin da yake aka kashe shi. Ta ina wani jininsa zai bayyana? Sai ta kwashe da dariya. Wani cikin mazan da ke zaune ne ya miƙe yana riƙe ta. Hajja ki bari mana. Sai ta ture shi tana faɗan, na bar me? Duba saboda ku na yi ba? Sai ta ƙwace ta fita tana dariya kamar zautacciya. Afa ya saki ajiyar zuciya. Gaba ɗaya tausayin yaran ya kama shi. Babu abin da ya fi tashi hankali ga rayuwar ɗa a ce mahaifiyarsa na da wani tabo da duniya za ta kalla ta yi masa wani tambari mai muni da shi. Sai dai abu ne da ba za a iya da shi ba. Kuskuren da ya sanadiyar rayuka da yawa. Kuskuren da ya sanadin zumunci da yawa. Kuskuren da ya ɓata komai. Babi na 21. Dukkanku kuna da labarin abin da ta aikata. Sai dai babu yadda za mu yi domin ita ɗin jininmu ce kuma mahaifiyarku ce, duk lalacewa uwa uwa ce. Da haka ban lamunci ku ƙuntata mata ba. Ku batta ta girbi abin da ta shuka. Shi Ubangiji alhakimu ne. Kai suka jinjina gaba ɗayansu. Sai lokacin Sauban ya lura ɗazu rashin fahimta da kuma tambarin fuskarsu ya saka yake zaton duk kamar su ɗaya. Sai yanzu ya lura mata huɗu da maza biyar na wurin sun fi kama da matar da zai iya kira da mahaukaciya. Cikin ƙanƙanin lokaci aka tsayar da magana cewar washe gari za a ɗauki wasu cikin manyan gidan domin zuwa ga mamma. Tafiyar da za a yi ta haɗa da Hajiya Khadija da kuma Malam. Ji take kamar ta yi tsuntsuwa ta tafi. Allah Allah take a tashi taron ta tafi ga Sauban da sake yin hirar Maryam da shi. Sai dai kuma kash, Ƙememe suka hana ta tafiya da shi. Haka ta tafi jiki a sanyaye, tana fatan gari ya waye. Sauban kallon kansa yake kamar wani baƙauye. Sai ya sake tabbatar da maganan mamma. Sauban, wata rana fa dole za ku yi farin ciki, ko da ba na raye. Ɗakin da yake cike yake ƙarewa kallo, ko a mafarki bai tsammaci hakan ba. Tun bayan da ya yi wanka, matasa ne sa'o'insa suke ta shigowa, daga wanda za su rungume shi sai wanda za su yi selfie da shi. A haka aka kira shi suka je wurin cin abinci. Sai lokacin yake sake ganin Fatima, wadda ta sake cikin 'yan uwanta sai walwala take. Sai ya ji tausayinta, domin bai taɓa ganinta tana farin ciki haka ba. Lokacin da Hajiya Khadija ta koma gida, ba ƙaramin mamaki ta yi ba, ganin masu gidan sun dawo. Karima ce ta taho da gudu ta rungume ta. Mama, ina kika je? Ina ta jiranki, tun 2 muka dawo. Ayya yar mama, na je gano Fatima ne tana asibiti, daga nan kuma wani babban al'amari ya taso, dole muka nufi gidansu. Amma yanzu alhamdulillah, komai lafiya. Kada ki sake ki ƙarasa shigo mini gida, ki koma inda kika fito. Murya Alhaji Salisu ta ratso kunnuwanta. Kallonsa tai tana jin wani shauƙi da bata san ko na menene ba a zuciyarta, kamar wadda aka sauke wani ƙaton dutse a kanta. Na gode ƙwarai da wannan tukuici, yayi Salisu. Da ka san a yanayin da nake ciki, da ka tabbatar haji da umara kai mana a yau. Amma ba komai, ina neman alfarma shiga na ɗauki duk wani abu da zan iya ɗauka kafin saura su biyo baya, saboda tafiya tana nufin na tafi har abada. Umma ta gaida Asha, in dai ni ne na sawwaƙe miki igiya biyu, kaya kuma ki je ki kwasa. Hamdala tai tana share ƙwalla. Tsawon shekaru nauyin da take ji a ƙirjinta sai yanzu ta ji ya sauka. Har wani abu ta ji ya yi ƙut ya wuce ta zuciyarta. Hajiya Hawa ko jikinta ba ƙaramin sanyi ba. Sai yanzu ta hango wutarta na barinsa ya sake ta. Domin bokanta ya bata tabbacin matuƙar ba Khadija a gidan nan, wadda ita ce yake wa son gaskiya, dole zuciyarsa za ta yi ta kuɗaita masa matan waje, kuma dole zai dinga aure-aure. Shi yasa a baya ta dinga tura kula maƙudan kuɗi na fitar hankali, har ta yi murɗa-murɗa da ta haɗa auren, wanda bayan shigowar Khadijan kuma ta yi aikin da aka saka zukatansu shamaki mai ƙarfi. Don haka hankali tashi ta kira ya kula ta rattaba mata abin da yake faruwa. Da na Hajiya Khadija ta haɗa kayanta, zuciyarta ta amince kanta je gidan malam ta kwanta, tunda da safe za su nufi Katsina. Karima na kuka, ita ma tana kuka, haka suka rabu. Lokacin da ta isa gidan malam, bata ɓoye masa komai ba. Bai ji daɗi ba, amma ya yi mata fatan Allah ya sa hakan shi ya fi alkhairi. Ajiyar zuciya ya kula ta saki sakamakon ganin yayansa ya ja tunga ya fito ta da hannu. Har sai da Maryam ta saci kallonta ganin abin da ta yi. Da sassarfa ta nufi wurinsa, da ma kada ya ƙaraso. Tana ba da baya Madu ya dube ta. Mamma, me yasa kika ce haka? A bari ai sulhu mana. Kin fa san ba mu da kuɗin nan. Madu, Ubangiji yana sane da bayansa, ba zai taɓa bari mu wulaƙanta ba. Amma mamma, Madu mana, please. Kula ki bar wannan shirman, kawai ki zo mu je gida. Akwai matsala gagaruma. Tun safe muka tashi babu bata jin daɗi. Yanzu babu abin da take kira sai a kira mata Khadija. Ta nemo mata takwarata. Cikinta ne ya murɗa. Takwarata Maryam kenan. Wannan fa da ke gabanta. Wata zufa ta keto mata. Ina zuwa yaya. Ta furta tana juyawa. Ji take kamar ta saki kashi a wando. Ya labai a sallame su, ni dai na yafe. Furucin ta ya sandarar da mama da Madu, domin ba su yi tsammanin hakan ba. Ungulu ba kya jewar banza. Mamma ta furta tana sakin wani marayan murmushi. Yaya Kulu bata bi ta kanta ba, ta juya suka bar wurin. Na aka ba su Abdullah suka tafi da shi. Dan a hanya Abdullah ya soma shan rankwashi a wurin Madu. Tun mamma na saka mishi ido har ta soma rama masa, domin ta san da shaƙiyanci yake yi. Dama kuma gwani ne wurin haka. Ai kuwa ya shiga yi mata dariya yana kwatanta yadda ta dinga ɗaurewa ya kula fuska. Gidan ku zan ci Madu. Mamma, gaskiya na faɗa fa, wallahi boss kika koma. Dama haka kike wannan mijin naki. Bakinsa ta kai wa duka ya kauce yana duban Abdallah. Ba haka ba ne ya aki? Haka ne wallahi bro, tsoronsa take. Zare mata idanu yake fa. Humaira ta faɗa tana toshe dariyarta da ta subuce mata. Mamma dai murmushi kawai ta sake tana zaga idanunta akan yaran nata. Rabon da ta ji farin ciki irin wannan har ta manta. Ta sa hannu ta share guntun hawayen da suka zubo mata. Mamma, matar can fa me kuma ta yi madin mamma? Mamma, na rasa dalilin dagiyar da kika yi mata. Kamar yayar mahaifiyata ce Madu. Hakan kuma ba yana nufin ku nemo su ba, balla mun tabi Madu. Wani shok yaran suka shiga gaba ɗayansu, suka kalle ta da maɗaukacin mamaki.
Madu kuwa har wata fostaye baki buɗe kamar an bashi kyautar budurwa. Daidai lokacin mai Napep ya tsaya a ƙofar gidansu. Bai san an biya mai Napep ɗin ba, sai da mama ta kama hannunsa, ta ja shi kamar wani ɗan ƙaramin yaro, a haka suka ƙarasa cikin gidan. Mamma yayar Madu ban aminta ba. Kada wanda ya sake yi min magana ta a gidan nan, matuƙar kuna son farin ciki na. Kai ya jinjina mata, daga haka ta shiga ɗaki ta basu ɗauke da mamaki a fuskar su. Tana shiga ɗakin ta saki ajiyar zuciya, a ranta tana mamakin dalilin da ya sa ta furta musu dangantaka da ke tsakaninsu. Amma sai ta ji wani baƙon lamari yana kusantar ruhinta da ƙafafuwanta. Wani yanayi da ta kwashe shekaru rabanta da shi. Wani yanayi da ke tabbatar mata ta warke daga cutar manta ahalinta. Kewa take ji, kewar mahaifiyarta take ji tana ratsa kowace gaba ta ruhinta. Dan sanyin safiya motoci suka yi jeren gwano a gidan su Fatima. Motar farko ɗauke take da maza, ta biyun kuma mata, sai ta uku wadda matasa ne irin su Sauban da shi kansa Sauban ɗin. Hajiya Khadija na cikin motar matan, yayin da Malam ke cikin ta mazan. Tafiya ce suke yi cike da ci da zuci, masu raunin cikinsu kuwa har lokacin suna share hawaye. Lokacin da suka shiga garin Katsina an yi sallah. Hajiya Khadija ta roƙi alfarma su ƙarasa gidansu su yi sallah kafin su kai ga ƙarasawa can ɗin. Sun so su yi mata musu, sai ta ji zafin hakan, ganin ta fi su ɗaukantuwa da son ganin Maryam, amma sai ta share. Afa ne ya girmama muradinta, sannan ya nuna musu a yadda take so, domin ya lura kamar ita ma tana ɗauke da wani miki irin nasu. Dalilin da ya ƙara masa jin tausayin ahalin Tasi'u a ransa kenan. Yana da tabbacin rayuwarsu cike take da ƙalubale. Kai tsaye ko gidan nasa suka yi wa tsinke. Lokacin da motocin suka tsaya, hankalin Yaya Kulu ya dawo kan bakin ƙofa, wadda take tsaye kamar kumurci tana huci. Tun jiya yake fama da ita akan a kira wayar Khadija ta hana. Ya rasa dalili. Sai dai da yawa daga cikin 'yan uwanta da suka san dalilin sun saka musu ido ne kawai. Domin da yawansu da haɗin bakinsa a cikin lamarin saboda tana ba su kuɗi. Ƙore motocin ta yi da idanu yayin da ƙirjinta ke harba kamar mai gudun mutuwa. Nan ne, bara ne muku iso. Muryarta ta ratso kunnuwansu. Assalamu alaikum. Ai sai Yaya Kulu ta makale kamar gunki. Ta faru ta ƙare. Furucin ya fita burgu daga bakinta, kamar suba cewa bulo a hannun magini. Da idanu suka raka ta daga ita har yayinsu. Hakan ya sa ta wayance. To, ya Isa ga ta nan, musu ya ƙare. Eh, ga ta nan fa, sai bakin ciki ya kashe mutum. Ya faɗi yana kama hannunta kamar wata yarinya. Ita kuwa sai ta bi shi jikinta yana rawa, domin ta sadakar wani abin da ya faru ake ɓoye mata. Yauwa, baba ga ta nan. Sauran ‘yan uwanta suka haɗa baki wurin furtawa, yayin da ƙafarta ta ƙarasa shiga gidan. Zuciyarta ta tsinke, a raunana ta furta wai lafiya? Khadija ke ce? Muryar mahaifiyarta ta ratso kunnuwanta. Ni ce baba, wai lafiya na ga duk kun haɗu? Babu menene yake faruwa kike nema na haka? Na ga duka wata na biyu da zuwa ganinki. A to ni ma dai haka na gani, ake ta wani ganin laifina, cewar Yaya Kulu. Hajara mai binta ta furta tana barin wurin. Yau duk dare Khadija sai kin kai ni Malumfashi na gano ta kwarata. Ɗaukar haƙƙin ya isa haka. Wata ƙwalla ta share, sannan ta ce Allahu akbar. Babu ai ba sai mun kai ga haka ba. Maryama dai da kike magana kanta tana cikin garin nan. Kuma a yanzu haka dalili mai ƙarfi ne ya kawo ni garin nan. Dalilin kuwa na haɗu da yaronta na fari. Shi kuma dalilin Fatima maƙociyarmu ya haɗu da dangin mahaifinsa, da ita kanta Maryamun bata ma san su ba. Bata san su ba kamar ya, cewar Yaya Isa wanda ke nufar waje domin tarar baƙi. Yaya Kulu kuwa ban ɗaki ta faɗa saboda kubcewar wani mahaukacin zawo da ya mata fitar burgu. A waje Yaya Isa ya tari su Affa, ya buɗe musu ƙaton garejin gidan. Kasancewar an samu sauyi sosai, mazan gidan sun taso an gyara gidan yadda ya kamata. Aka kawo musu ruwa suka sha, sannan suka yi alaula. Bayan sauke farali ne kuma suka shiga gaggaisawa. Daidai lokacin daga cikin gida aka jiyo kururuwar Yaya Kulu. Shikenan na shiga uku na lalace. Tunda Maryama ta bayyana ƙarshe na ya zo, daga wannan masifa sai wannan. Wannan yarinya annoba ce a gare mu. Ki ga annoba a kanki Kulu. Mahaifiyarsa ta faɗi tana kwaɗe ta da muhuci. Ai kuwa ta sake sakin ihu mai ƙarfi. Baba jiya asarar 500,000, yau kuma plaza ta ta ƙone, kuma duk ita ce sila. Ɗauke ta ya Isa yi da mari, yana niyyar ƙara mata da mangari, mahaifin Fatima da ya biyo shi ya dakatar da shi. Ku bar shi ya dake ta.
Ƙila za ta yi bayanin ƙullin da ta ƙulla yake ƙulle mata ciki.
Hajara ta faɗi tana share ƙwalla. Sai aka zuba mata ido.
Ya Kulu, ki tona kanki asiri, idan ba haka ba kuma wallahi zan fasa.
Hajara ta sake faɗi, tana tuna ranar da ta san komai akan abin da Kulun ta yi, dalilin laɓewa da ta yi ta ji hirarsa da aminiyarta. Sai dai kuma barazanar da Kulun ta yi mata na dakatar da karatun ita da ta ɗauki nauyi, ya sa take dakon abin a ranta.
Kulu, da ke ake?
Yayansu ya furta yana sake nufarta, ta ɓuya a bayan mahaifin Fatima.
Zan faɗa, amma sai an zo da ita wurin nan. Ita wa? Maryam ɗiyar Tukur Mako.
Murmushi ya suɓa cewa Hajiya Khadija, haka ma Sauban da ya ji sunan da aka kira kakansa da shi. Don haka suka ɗunguma gaba ɗaya. Sauban ne faɗa musu unguwar da suke zaune, kasancewar ya Isa ɗan gari ne, shi ya karɓi tuƙin. Suna tafiya Sauban na nuna masa hanya har suka isa. Daidai lokacin da suka isa ƙofar gidan, Mamma na hura wuta za ta ɗora kasko, saboda sun soma yin doya da ƙwai da yamma. Amma ba ta barin su Afnan su yi aikin, ita take siyarwa, su suna ciki suna aikin gida. Ɗago kanta tai tana ƙare motocin kallo. Idan ta ya soma wani irin hazo-hazo lokacin da ta yi katari da mazan gidansu Tasi'u masu kama da juna. Duk da Tasi'u wahalar rayuwa ta sa shi baƙi, amma gado ba ƙarya ba. Kirjinta ya ci gaba da bugawa lokacin da idanuwanta suka ci gaba da shawagi a wurin, har suka sauka akan fuskoki ukun da ko za ta mutu sau 70 ta dawo, ba za ta manta da su ba. Sauban, Yaya Kulu da kuma mahaifiyarta. Komai tsawon lokaci ba za ta mance wannan fuskar ba. To ta ma tana fuskar Yaya Kulu, bare kuma mahaifiyarta? Zuciyarta ta yi wani irin tsalle ta doka. Fuskokin mazan da take kallo ne ya ɗaga hankalinta. Kyam ta tsaye da idanunta akan fuskar Affa. Tabbas ta taɓa ganin hoton tsohon a hannun mijinta. Wata irin juwa ce ta ɗauke ta. Hakan ya daidai da ɗaukewar numfashinta, ta tafi lu ta nufi cikin man da ta ɗora, wanda ya gama yin zafi. Samir, ni ba ɗan iska ba ne da zaka je ka wulaƙanta iyayen yarinya, sannan kuma ka zo ka nemi ne maka bikonta. Ina ce ba ni ne maka auren ba. Nan ne da kai na saka maka sharaɗin matuƙar kana son yarinyar nan, ka sauya ɗabi'unka. Amma sai mahaifiyarka ta ɗaure maka ƙugu. Har tutiya ta yi min duk munin namiji ko munin halinsa baya rasa matar aure. Yanzu wa gari ya waya. Mahaifin Samir kenan yake ta faɗa tun bayan da ya samu labarin abin da ya faru. Mahaifiyarsa ko ta yi tsuru-tsuru domin komai da yake ita take ba shi dama, kuma babu abin da bata sani ba game da muzanta da yake wa Fatima. Sai dai kunya da takaicin abokan zamanta na jin tijara da ake mata ya hana ta kataɓus. Sai yanzu take da na sani da takaicin rayuwar da ta jefa yaron. Ƙiri-ƙiri ta nuna mahaifinsa bai isa akan komai na rayuwarsa ba. Dan lokacin auren ma yayanta ne ya shige masa gaba. Komai yake so kuma ita take masa, saboda mahaifinta na da rufin asiri. Sai dai Samir ɗin ya bata mamaki. Duk wata kadara ta ya ƙarar da ita ba tare da saninta ba. Dan ɓangaren da aka bata lokacin rasuwar mahaifinta duk babu su. Babi na 22.
Mamma!
Bakunan yaran suka haɗa baki wurin furta sunan cike da tashin hankali, yayin da Madi ya riƙe ta kam a jikinsa kamar za a ƙwace ta. Sautin ƙararsa ne fito da Nuhu da Sa'af nan da ke cikin gida. Sauban ya ƙaraso a tsorace yana jijjiga ta.
Mamma! Mamma! Mamma!
Lutai da idanunta, sannan ta buɗe su cike da saran mafarki take.
Sauban, Mamma ki tashi, Sauban ɗinki ne. Mamma kuma ba ni kaɗai ba ne, ga ni ga mamanki. Mamma, ga dangin abbanmu.
Ai sai Nuhu ya ji kamar zai saki fitsari a wando. Madu kuwa wani irin ɗagowa ya a hanzarce yana duban yayan nasu.
Ƙwarai kuwa Madu, tare nake da su. Labarin mai tsawo ne, ku shiga gida da ita sai mun shigo.
Kama ta suka yi aka shiga ciki, Sauban kuma ya masa jagora zuwa cikin gidan. Tuni su Afnan sun shimfiɗa tabarmi tare da kawo leda fiye wata guda biyu wadda Abdullahi ya shigo da ita. Har zuwa lokacin da aka shigo da mutanen, mamma rarraba idanu kawai take a kansu. Ji take kamar mafarki take yi ko kuma wani abu ne daban yake bibiyarta.
Maryam, ki yafe min dan girman Allah. Wallahi ban san abin da ya min shamaki da ke ba.
Mamma ta yi ƙuri tana kallon Hajiya Khadija. Jinta take kamar a wata duniya ta daban. Wayo ita ce take ɗanɗana daɗin mahaifiya, kamar yadda su da suke ɗanɗana kusanci tare da ita. Da su ne kaɗai za ta iya gwada misali, ko da ba sa cikin yanayi mai daɗi, amma akwai wannan kusancin wanda ita take fata tsawon shekara da shekaru. Sai dai ƙaunar da take wa mahaifiyarta abu ne na daban, Da ba ta jin za ta iya haɗa shi da komai bayan 'ya'yanta.
To ai dama babu yadda za a yi a haɗa soyayyar iyaye da duk wata soyayya, musamman ma soyayyar uwa. Allah sarki, mahaƙurci mawadaci. Yau dai burin mamma ya cika, kuma da Allah ya tashi cika mata burinta sai ya cika mata ta kowane ɓangare. Shi yasa addu'a take da muhimmanci. Idan bata ci yau ba, za ta ci gobe. In ma bata ci a duniya ba, to a lahira tana nan tana maka tanadi. To labari dai ya taho gangara. Ku dai ci gaba da kasancewa da ni domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewar ku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.